Wannan abun da yake ta ban wahala, na rasa inda zan sake.
An kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
Ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukewa tana.
Itakin take ma? Kunna mu ga? Yawa.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Dama mota tana da spinal cord ne?
Au, kai baka sani ba?
Garejin Mato.
Na gama searching ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi condemn, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power arm ɗinta ne ya ƙone.
Shine abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Garejin Mato.
Kwana 2 zuwa 3 zaka motar ka normal, ka zo ka ɗauke ta.
Bara in maka transfer koda na 180,000 ne?
A ka ba mu kuɗin complete, mu je mu siyo kayan aiki ne ma aiki.
Babu ilimin gyaran kanikanci a kansa, amma yau harkar diran mikiya. Haka zalika matan da suke taya shi aikin, dukkan su diran mikiya suka yi wa harkar.
Sa, ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi? Ka buki yadda shi da Allah.
Babu cakwakiyar da tafi tsananin irin cewar a wargaza maka inci a rasin da za a haɗa shi. Garejin Mato.
Kan da tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na mata inda na taɓa.
Kanan fa kanan yawa Alhaji faka.
Nan ne garejin Mato?
Ai ni ne mama to ɗin.
So an ban labarin ka.
To me kake so a yi ma? Fana bitin za a yi maka ko kuwa?
Zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so.
Ah, it's too late. Allah ya taimake ka ma daga garzaya ka tona.
Nawa ne aikin?
280,000 za ka baya.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji.
Motar kanta nawa take?
Ka ban 100,000.
Kar ki damu. Ai a jike nake na samu kuɗi. Kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita dan je mu dan tafi holiday.
Garejin Mato.
Kai malam, ba ma gyaran babur ware.
Ina gyaran mashin.
Nan da minti 15 zan daru.
Garejin Mato.
Mashin an gama gyara, babur yayi komai.
A nake ganin wani wannan ka rikici ana.
Kaga yanzu wannan fankar ta wajen ɓangaren inji ne ana aka ciro ta.
Yanzu me ya kamata in bayar ne?
Naira 40,000 ne kacal.
Zo ka karɓi kuɗin ka.
A kai, shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba.
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki, ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare.
Ɗaukar nauyin shirin da kuma shiryawa Hausa TV, ba da umarni Hafiz Official. Garejin Mato.
Wawa, amma ga wanda ya yi ganewa, wasu na biki, wasu suna, wasu mutuwa suka kokawa.
Wane kare da cin hantar kura, komai kyawun mutum yana gyara. Ɗan alƙali bai tsaya a daidai ba. Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali.
Zauna mana jama'a. Ba ki zauna ba?
Hukunci na Allah yana akan kowa, haka ne.
Kai! Mana shiru anan zaki mana kuka?
Dan Allah, me yasa kuka kawo mu wurin nan ne na muku?
A ina suke? A ina zan gansu?
Ni ban san su ba.
Ki san su ba, baby?
Kai ake tambaya ne? Tambaye ki muke yi. Kuma mun ga inda kike yi, an ce kina dealing da 'ya'yan gwamnoni, me gaskiyar abin? A ina za mu same su?
Ni ban san su ba.
Ki dallace, yi mana shiru. Ke mai yaddala ko? Kin ci nasu, to mu ma za mu ci namu. Kawai ki gaya mana a ina suke, ya za a yi mu gansu? Duk inda kike zuwa ina kallon ki. Muna tare, in kina so ki fita daga nan salama, kawai ki gaya mana.
Mu duba Ƙur'ani zan
Kai ake magana ne?
Da yi mana shiru. Ba ka fasa ma ƙwaƙwalwa, a taɓa ganin an fasa ƙwaƙwalwa.
Na fuskanci nan wajen ya musu sanyi. Tunda ba za ku faɗi gaskiya ba, ku tawo musu sama da su.
Tashi mana! Tashi mana!
Ɗan alƙali nagarta ba ta zali, mai kyan hali ba zai yi kamar dodo ba.
Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali.
Za ka amince da abin da aka bujiro ma da shi ko ba za ka amince ba?
Kai, wai me kake wahalar da kanka?
Ku yi haƙuri.
Kake wahalar da mu. Ka sallama mana. Ka zama fitacce. Ka yadda?
Na amince, zan samu ku hannu kawo mama, ku rabu da ni yanzu in tafi gida.
Daman ka san za ka amince kai ta wahalar da mu? Da yanzu ka daɗe a cikin iyali.
Ku ƙyale ni in tafi gida. Ku ƙyale ni, ku sake ni nan Allah. Ku yi haƙuri.
Wahalar da mu.
Ku yi haƙuri.
Da kanka.
Ku taho mu tafi.
Mu wuce kawai.
Komai rintsi zakara yana ca.
Ba za a ba shi garin kwakin ba ne yau?
Rabu da shi kawai, ƙyale shi, mun sami yadda muke so.
Kura. Komai kyawun mutum yana gyara. Ɗan alƙali bai tsaya a daidai ba. Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali. Ɗan alƙali nagarta ba ta zali, mai kyan hali ba zai yi kamar dodo ba.
Eh, ka duba kuma Alhaji Muhammad da muka bashi kan motar nan, alƙawari fa aka yi zai ci gaba da kawo. Ga halin da ake ciki yanzu. Har yanzu na buga waya tana ringi sai a kashe.
Kuma gashi Kuma gashi ma yanzu haka kawai mutum yana zaune ya zuwa kirkiro masa haraji na ba gaira ba shari'a.
To wai a ce gwamnati ta zo, wai a kawai mutum ya zo ya ce wai sai an biya. Kai kuma ba ka da abin da
Wa alaikum assalam. Barkan sannun ku da zuwa.
Barkan ku, sannun ku da zuwa.
Sannun ku da zuwa.
Mu jami'ai ne na farin kaya.
To.
An turo mu.
Na'am.
Me bincike sakamakon ana kawo kayayyaki ba bisa ka'ida ba.
To ai mu ba wanda yake kawo mana kaya na ba bisa ka'ida ba. Mu kaya sai mun tantance muke sai.
Subhanallah.
Kowa gashi wannan ya san abin da ake ciki.
Wannan wani irin abu ne.
Kuma nan gurin muna
Duk abin da ka gani nan da takaddunmu da komai.
Fahimce muka ji mai gida. Dakata mai gida. Ba zuwa muka yi mu ja in ja da kowa. Mu dai aiko mu aka yi.
Yaran da suke ƙarƙashin mu.
Idan mun je can za ku sai ku
Ya za ku tafi da mu? Ai ni ne mai gareji. Mu ma tafiya ne dai ku tafi da ni.
To shikenan.
Ranka ya wannan amina ne.
A'a.
Eh, kai za
Sai ka biyo mu.
To ya zan bi ku akan wani dalili, tunda dai nan ba ni ba wani ba na sai da kayan wani abu. Ya kamata a ce an bincike
bincika ina ya aka yi ba kawai sai ta
Ma'aikaci yana magana kana magana.
Ai ba maganan ma'aikaci ba ne. Ai kowa yana da right ɗinsa a mazauninsa na ɗan ƙasa.
Ai dole girmama
Ka to mu je, ba matsala.
To ba da.
Malam Ahmad, salamu alaikum. Malam Ahmad, lafiya na ganka a cikin damuwar ɓacin rai haka, me yake faruwa da kai?
Wai ina ruwanka da abin da yake damuna? Kai likita, wai ina so ma in tambaye ka, wai me tsakaninka da Ummi ma?
Ummi kuma?
Eh.
To me ka gani?
Na ga akwai alamar soyayya tsakaninka da ita.
Soyayya kuma? Eh, haka ne. Akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin da Ummi. To amma kai me matsalarka da haka?
Ina so ka rabu da ita.
Ya rabu da ita kuma? To saboda me?
Saboda ina son ta.
Kana son ta kuma?
Abin da ka ji kenan.
To, Malam Ahmad, Allah shi ba mai gida lafiya. Allah shi ba shi lafiya.
Dakta, dama ina so mu dan wata magana da kai. Dakta, kana ganin jikin Alhaji kuwa zai samu sauƙi kuwa? Domin kullum jiya yau, yau tsawon wata ɗaya kenan ko magana baya yi.
Wato Ahmad, ku kwantar da hankalinku. Insha Allah mai gida za ya samu lafiya. Wato sa'a da muka yi, yankan da aka masa bai gama fasa makogaransa ba. Amma in Allah ya yarda, nan da ɗan wani lokaci insha Allah zai samu lafiya. Amma waɗanda suka aikata ma Alhaji wannan al'amarin, menene tsakaninsu da su?
Wallahi ba mu sani ba, domin Alhaji shi a rayuwarsa ba shi da abokin faɗa, ba shi da abokin gaba. Sai dai ba mu sani ba ko kuma sharrin maƙiya ne ko kuma haka dai harkar kasuwancinsa, ka san kai.
To, Gaskiya ko suwaye dai gaskiya ba su da imani. Allah ya masa sakayya.
Amin dan annabi.
Allah ya saka masa.
Domin ka san Alhaji ma yana da ya mace, ko sani ma ba ta yi ba.
Allah sarki. Ok, yana da ya mace kenan.
Yana da ya mace.
Allah sarki.
Domin ka san shi kanin mahaifina ne. Ita wannan yarinyar tasa tana gidanmu, a nan take zama, ni kuma ina gidansu.
Allah sarki, wato saboda zumunci kenan.
Wallahi sada zumunci.
Hakan ne da kyau.
Gaskiya ne.
To Allah ya bi zumunci.
Amin dan
Masha Allah. To amma Malam Ahmad, iyayenta sun san da haka kuwa?
Ko iyayenta sun sani ko ba su sani ba, ba ruwanka, domin ni kaɗai na san wannan a cikin zuciyana kuma na bashi.
To Malam Ahmad, ina bai taimaka maka da cewa gaskiya ka makara, domin baki alƙalmi ya riga ya bushe. Domin ni mahaifinta ya kirawo ya bani aurenta, ya kuma tabbatar mana cewa in je in zo da iyayena domin a tsaye da mana rana aure da ita.
To na faɗa maka ka raba da ita, in ba haka ba zan sa ɓatar da kai.
Kamar ya?
Kamar yadda ka ji.
Hukunci na Allah yana akan kowa, haka ne. Mu duba Ƙur'ani, zancen cikinsa ai ne. Yana akan kowa ko da a ce sarkin.
An ce sutura ita ce mutum.
Wannan yasa bana wasa da sutura.
Nakan saka kaya kala-kala a ko da yaushe.
Nakan canja kala kamar hawainiya.
Nakan burge kaina da waɗanda muke tare.
Nakan kankaro kaina a wuraren da ake zance.
Sai dai na saka kowane irin kaya da Hausawa suke sakawa.
Nakan saka kaya irin waɗanda Laraba suke sawa.
Na tattara hankalina na maida ƙasashen Larabawa.
Sai dai yayin da kowace al'umma suke da kala-kalan style na kayan sawa.
Larabawa kayan su ɗaya ne kawai, jallabiya.
Na bincika me yasa kuma na gano dalili.
Babu wani kaya mai daɗin sakawa kamar jallabiya.
Taguwa ɗaya da wakiltar wando da riga.
Yanzu na tsunduma a cikin adon jallabiya, na buɗe sabon shafi na burgewa.
Wani abin daɗi shine idan kana buƙatar jallabiya ba sai ka je ƙasashen Larabawa.
Suna nan a SDU Trading Company wanda ke da shaguna guda huɗu a nan kantin Kwari.
Za ku samu kowace irin jallabiya ta maza da ta mata.
Ku buɗe sabon shafin adon jallabiyoyi na SDU Trading Company.
SDU Trading Company muna nan aurare kamar haka.
Shago mai namba 508/509 Tallafi Trading Company, opposite gidan gwamnan Maradi. Shago mai namba 2, opposite gidan Labaran. Shago mai namba 6 da kuma 7, 'yan hula Gandujiya Building. Shago mai namba 5, saman Bene Gandujiya Building. Ko kuma ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobin waya.
Ɗan alƙali nagarta ba ta zali, mai kyan hali ba zai yi kamar dodo ba.
Wannan shine sakamakon rashin cika mana alkawari a kan lokaci, mu kuma muka diran maka a kan lokaci.
Wannan wani irin zalunci kenan?
Mu kika kira da azzalumai? Na sake jin muryarki sai na fasa miki kai da alburushi yanzu yanzu nan.
Nan yankinmu ne fa, muryar mutum ɗaya ake ji. Duk in kika sake kika ƙara magana sai na sa laya na tsige haƙoranki. Sha sha sha.
Aiki kawai za ku yi mana, in kuka yi mana kun tsira, in ba ku yi mana ba kuma za ku mutu.
Da kyau, kun fara ganewa kenan. Ke ba na hankalinki, sharaɗi na ba na maimaici, sannan babu gaggama, ba saɓawa alkawari, ba wasa a aikina. Idan haka ta faru ba zan hukunta ki ba, mahaifinki zan fanshe a kansa, sannan kuma na kashe ki.
Ina jin ka, me kake so?
Ita ce mai aikin, kai mataimakinta.
Na yadda ni ne mataimakin ko baby.
Kai. Kuskure ɗaya. Rai ɗaya.
Oga, da wa za mu fara?
Su duka nake buƙata. A ina suke? Ya za a yi mu same su?
Su waye ne oga?
Su waye?
Su waye?
Na gane su, na gane su.
Kai! Ba kai muke buƙatar ka amsa mana ba. Ita muke so ta amsa mana.
Su waye kuke magana a kansu?
Manyan yara muke buƙata.
Da ɗan gwamna da ɗan sanato. Yaushe za ki kawo mana su?
Ranar 5 ga watan Januwari zan haɗa birthday, ku taimaka ku zo ku ɗauke su a wurin.
Kun yi alƙawari.
Wallahi ta yi. Kan ma ta yi, ma ba ta yi ba.
Ku ba su ruwa su sha, sai gobe za a sallame su.
To baba, wallahi tallahi za mu cika muku alƙawari. Ko? Kaji? Wallahi za mu cika.
To mu tafi.
Ba ku cika. Baby, taimaka wa mama na, taimaka wa babana. A kawo wayannan yara.
Ni ma kaji sun ce za su kashe iyaye na.
Daina kuka, ba na son daga kina kuka. Ba na son daga kina kuka. Ba na son daga kina kuka.
Mana tana ce tana nema na yanzu na sani.
Ni ki zo ki wuce mu tafi mana dan.
Ni ba abin da ma ke damuna kamar mahaifiyata. Na san da inda take hankalinta na To tunanin me zan yi?
Ke tunanin mahaifiyarki kike yi kenan. Baby, ni fa hankali na ya tashi, mutanen nan ya zami da su? Duk shawara ta rage tana gurin ki.
Sun ce 5 ga watan Januwari suke son a kawo wa'annan yaran. Kaga dole duk abin da zai faru, dole birthday na zai kasance 5 ga watan Januwari.
Ni fa baby fa ba abin da zan miki fa. Wannan ranar da kuka je kuke haɗuwa da su ɗan gwamna, ɗan senate, ɗan kwamishinan shari'a nan, ni baki shawara da ni ba. Amma kuma magana ta gaskiya, magana ta dan Allah, in ranar nan ta zo, kar ki sake ki neme ni. Ko a waya ma kar ki kira wani. Dan ranar ina gida ina bacci. Ina dai gaya miki. Kar ki sake ki neme ni.
Kamar yaya ka in kira ka?
Kamar yadda na gaya miki.
A'a, kai ka san daga ni har kai har rayuwar iyayenmu yana cikin ƙalubale. Dole ne sai an kai wa'annan mutanen, kai ma ka riga ka sani.
Gaskiya haka ne. To amma matsalar ke me kika shirya tsakanin su?
Ni ka ma bata mara, ina ta jin haushin ka wurin nan, ta ya aka yi baka tsinki wannan da mari ba wanda ya duke ka ranan nan?
Baby, baki gani ba na dinga zagin sa ta ƙarƙashin masa da zamu
Ni ban gani ba, wani zagi da kamar ni ban gani ba.
Kina da matsala.
Na so ne ka tsinka mai mari wallahi.
Ni kin san ma abin da ya dan faranta min rai da su? Abin da suka ce za su dan cire mana percentage ɗin mu. Ni shine ma kawai nake da hope ki je a harkar nan a kamo su cire mana namu. Ni in ne nan baby sai dai mu dinga waya da ke ba. Magana ta gaskiya ba lalle ne mu dinga haɗuwa da ke ba, tunda ke na fuskanci wannan harkar da kike da manyan mayan masu kuɗin nan. Abin da za ki sani ne. Kin gane? Mu je gida.
Za ka ji baby. Ka san me zai faru?
Wai abokina, ya kake gani maganan birthday ɗin nan, wani mota ya kamata mu tafi da shi?
Eh, ina tunanin bullet group ɗin nan ya kamata mu ɗauko mu je gun.
Amma kana ganin daɗin ka zai amince mu je da motar nan kuwa?
Ina tunanin cewa gaskiya ba lallai ya amince ba, amma me zai sa ba za mu je da jeep ɗin nan ba?
Gaskiya abokina, jeep ɗin nan yayi kankanta mu tafi da shi wurin birthday ɗin nan.
To ka san yanayin da babu tsaro sosai, muna gudun a wannan kidnapping ko something like that, abin da yake faruwa a irin wannan.
Kuma fa gaskiya ne, domin ka san talakawan garin nan ba su da imani. Sai idan sun ga muna hawa manyan motoci, sun ga muna facaka da kuɗi yanda ba a tunani, za su iya kawo mana hari.
To kawai ina ga mu je da jeep ɗin, ina ga zai yi ko?
Normal ne abokina.
Gashi ma kana tana kira.
La.
Hello? Baby na, ya kike? Wallahi normal. Tun jiya ina ta kiran contact ɗinki amma na ji. What? Kin ɗaga birthday ɗin? Oh my God. So no problem. Sai 5 ga watan January ko? To ba damuwa, ai duk yadda kika ce hakan za a yi. Baby na. Eh, no problem. Thank you. Na ji wata daga birthday.
Very good. Na ji daɗin daga birthday ɗin nan da aka yi. Saboda wannan lokacin ne za mu samu dama da za mu yi abin da muke so.
Gaskiya ne.
Opportunity ce ta zo mana kawai.
Wannan shine kawai za mu shirya abin da ya kamata.
Wannan gaskiya ne abokina.
Allah ya kyauta.
Me ya faru? Me malafa?
Da kana Allah ya kyauta.
Kai dai bari kawai, mutumina.
Wani yau, dan uwa, me ya faru ne yau na gan kana cikin walwala da nishaɗi? Ni dai na san tun da muke da kai ban taɓa ganin ka a cikin wannan yanayin ba.
Wai yau me yake faruwa ne? Naga kana ta walwala.
Shekara da shekaru muna tare, amma ban taɓa ganin fara'a taka ba sai yau.
Tabbas abin ya ban mamaki irin yadda yau yake ta walwala, yake ta walwala. Wai me yake faruwa ne?
Ka ma san me yake ban mamaki? Wai dan uwa, ka san wani abu? Na kafin ka shigo cikin wannan clique ɗin namu, gani nake dan uwana duk duniya ba marasa imani sama da mu. Amma lokacin da dan uwa ya ziyarce mu, ya shigo cikin mu, sai na ga ya hutashe da mu, sai na ga mu masu imani ne akan wannan bawan Allah. Amma ka san wani abu? Sai dai har yanzu akwai abu ɗaya da yake damuna a cikin zuciya. Tun da muke tare da kai, dan uwa, har yau baka taɓa bamu wani abu daga cikin tarihin rayuwarka ba.
A gaskiya ne. Da kun san wutar da take ruruwa a cikin zuciyata.
Cikin zuciyarka kuma?
Na'am. Da irin baƙin cikin da na ƙunsa a rayuwata. Da ba za ku yi min wannan tambayar ba. Na yi gwagwarmaya kala-kala ta rayuwa, da a ce ƙaho a hannuna yake, da na busa shi kowa ya wuce.
Haba mai malafa, kowa ya mutu kenan.
Kowa ya
Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Dan uwa, me ya zafi haka da har za ka yi sauri ka ce a busa ƙaho tun yanzu duniya tashi? To me muka yi achievement a rayuwa? Ka ji fa, dan uwa?
To yaushe aka so jin daɗin ma?
Ai ba wannan magana. Yanzu dai na fuskanci irin yanayin da kake ji. Dan uwa, zan so mu ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka, me ya faru da kai da har kake buƙatar wai yanzu ƙaho a hannunka yake za a hura, ka hura a tashi. To in aka tashi me muka mora kenan a rayuwa? Za mu so mu ji wannan labarin naka, dan Allah ka daure ka kai.
Dan irin ƙalubalen da na fuskanta a rayuwata, ba wani mahaluki da ya taɓa fuskantar irinsa. Sakamakon har gobe mahaifiyata tana gadon asibiti, ta kai ta kawo, ƙannena ma sun koma ɓarayin waya. A ɓoye a bayan fage nakan ziyartar su, nake taimaka musu. Bara na faɗa muku ɗan kaɗan a cikin labari na, kaɗan daga ciki.
A nan ne SDU Trading Company inda nake gaya miki in nan, inda nake siyan dogunayen riguna da kike gani a jikina.
Okay, SDU Trading Company? Ai, na ga guri.
To shikenan, mu shiga. Wow, kalolin sun yawa, amma na fi son wannan.
Ina matasa da 'yan mata masu adon kece raini, ku garzayo SDU Trading Company domin ganin jallabiyoyi na zamani na maza da mata. Muna nan a cikin kasuwar Kantin Kwari a number 508 da kuma number 509 opposite gidan gwamnan Maradi, da kuma number 2 opposite gidan Labara, da number 6 da number 7 'Yan Hula Gandujiya Building, ko number 5 saman Bene Gandujiya Building. Lambar waya 08167113045. SDU Trading Company, muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Ɗan alƙali nagarta ba ta zali, mai kyan hali ba zai yi kamar dodo ba.